To bawan Allah,
To.
Me kai aka kama ka?
Eh, a can na ɗauki mashin guda biyu.
Guda biyu?
Eh, kuma na saya su 10,000 10,000 na saya.
A ina ka ɗauki mashinan?
A Mahuta.
A Mahuta?
Eh, ɗaya kuma a Mando na ɗauke shi.
Ɗaya a Mando?
Eh.
Ya aka yi ka samu nasarar ɗaukar mashin ɗin?
Tsakani ga Allah, a yanda muka samu gaskiya bugu ne.
Bugu wani iri?
Da ice haka, tsakani ga Allah.
Da ice ka buge shi?
Eh.
To kana ganin ya mutu ko yana nan da rai?
Ni da Ina nan da rai.
A ina ka dake shi?
Eh?
A ina ka dake shi?
A nan ka ne.
A kai ka dake shi?
Eh.
Sai ya faɗi?
Eh.
Sai ka ɗauki mashin ɗin?
Eh.
To na biyu fa?
Na biyu?
Eh.
Shi kuma a nan ne, a fuska.
Shi kuma a fuska ka da kai?
Eh.
Sai ya faɗi?
Eh.
Sai ka ɗauki mashin ɗin?
Eh.
Sai ka sai da mashin ɗin nawa?
10,000 10,000 guda biyu.
A ina ka ɗauki mashin ɗin?
Ɗaya a nan Mando ne, ɗaya kuma a cikin Mahuta ne.
Kai daga ina kake zuwa ka ɗauki ka saci mashin a nan garin?
Daga Rogo nake zuwa.
Daga Rogo kake zuwa?
Eh.
Rogo Local Government?
Rogo Local Government.
Can Kano kenan?
Eh.
A nan kake zuwa ka ɗauki mashin ɗin?
Eh.
To shi wanda ya tura ka, wanda tura ka ake yi ka ɗauki mashin ɗin ko
A'a.
ra'ayinka ne?
Eh?
Tura ka ake ka ɗauki mashin ɗin ko ra'ayinka ne?
A magana ta gaskiya, a da ina da shi kuma na an yi face, to shi ne sai mutanenmu sai suka yi suka dinga yin magana akan mai maɗin nan, maɗin ta an shi. Kuma daga ban da shi sai na ce to gaskiya tun da haka ne bara in je in ɗauki mashin. Magana ta gaskiya, ka ji abin da.
To ya aka yi ka haɗu da masu sayan mashin ɗin? Kai da ba ɗan garin nan ba ne kai.
Eh, ina ganin zan yi shekara 10 a cikin garin nan ina zuwa ina yin aiki.
Ya aka yi ka haɗu da mai siyan mashin ɗin?
A cikin garin muka haɗu da ni.
Eh?
A cikin garin muka haɗu da ni, ina aikin mashin.
Ok, kana aikin mashin?
Eh.
Sai ce ka riƙa sato mashin zai siya ko?
Eh.
Haka ne?
Eh.
To ga wasu layu da nake gani a jikinka.
To.
Su wayannan layin na menene?
Wayannan mai gida ne ya haɗa musu, magana ta gaskiya ban san aikinsu ba, amma wayannan kaji na gaya maka wancan maganin bindiga ne.
Wanne ne maganin bindigan? Daga shi mu gani maganin bindigan.
Nan. Aka ce in je in haɗa shi, in Allah ya tsare dai kana yawon kan Allah da babu wani matsala.
Babu wani matsala.
Eh.
To shi wanda ya haɗa ma wa'annan layin ya ce ka je kai sata ne ko ya san kai ɓarawo ne?
A'a, gaskiya bai ce in yi sata ba, kuma bai san ni ɓarawo ba ne. Ya san dai ina zuwa nan ina yin aikin ma in magana ta gaskiya.
Ya san kana yin aikin mashin.
Eh.
To lokacin da kake aikin mashin, kai idan aka tare ka aka dake ka misali aka ƙwace ma mashin ɗin, wanne irin ya za ka ji?
Eh. Gaskiya ba zan ji daɗi ba.
Ba za ka ji daɗi ba?
Eh.
To amma kuma kai da kake yi kuma kana jin daɗi ko koya?
Wallahi abin da ya sa haka ni ma kawai dai ka san ɓacin rai idan ya zo aka ce yau gashi kana da shi, in ba ka da shi za ka ga matsalar ta sai dai a hankali.
To kowanne mashin guda ɗaya nawa kake sai da shi?
Eh. 10,000 10,000.
To idan ka je sai da mashin ɗin,
Eh.
ya kake gaya masa? Yana tambayan ka takardu ko koya?
Eh, baya tambaya takardu, magana ta gaskiya.
Ya san kayan jagwal ne?
Magana ta gaskiya baya tambaya.
Shi sana'a shi sai da mashina ne ko yana jira ne idan kun sato mashin ɗin sai ku kawo masa?
Eh, ni dai wannan guda biyun magana ta gaskiya na san sana'a ne kuma ya saya.
Ok, ka san sana'a shi ne?
Eh.
Ka san kayan jagwal yake siya?
Eh, na san kayan jagwal yake siya, magana ta gaskiya.
Kenan. To shi yanzu wannan laujen daga shi, me kake yi da wannan laujen?
A gida kafin in zo nan kawai ina yankan ciyawa. Eh? Ina yankan ciyawa.
Amma a nan kuma da ka taho da laujen me kake yi da shi?
A nan?
Eh.
Jiya na zo.
Me kake yi da laujen?
Ko motan ma ban je ba. Wannan laujen ne aje shi zan ma waje ɗaya ne.
Ba da shi kake aiki ba?
Akwai yayan Mata ta wanda muke aiki tare da shi, zan in ci ma ɗin in kama aiki.
Amma abin da ka ce mun, wannan laujen shi ma kana yankan masu mashin da shi ne?
Eh, tabbas.
Tabbas kana me?
Ina yi.
Ka faɗa ma duniya ta ji.
Ina yi tabbas.
Kana yin me?
Ina yankan tabbas.
Kana yankan me?
Masu mayaƙin.
Guda nawa ka yanka da laujen?
Na yanki mutum ɗaya nan da duka kai, nan kuma yanka ne na lauje a fuska.
To Allah shi kyauta.
Amin, amin.